Hatta gwamnati ya kamata ta fahimci wani abu yanzu: suwaye makiya ƙasan nan? Suwaye suke so ƙasan nan ta zauna lafiya? Eh, wannan abin da ake hango wa mutane kada su duk ɗan jihar Kaduna ba sai an faɗa mai ba. Kuna nan garin lokacin shari'a, aka zo da maganan shari'a. Da aka zo da maganan shari'a, su wayancan mutanen duna zalika suka fito cewa za a yi zanga-zanga. Don Allah, ba da sunan zanga-zanga suka fito ba? Ina ganin mutane sun manta, da sunan zanga-zanga suka fito. Kafin wannan lokacin, ai mafi yawanci unguwannin nan da ake zaune, ana zaune cakuɗe ne da su da waɗanda ba su ba. Kun manta nan sama akwai wani babban coci? Eh, to kuma a lokacin a nan cikin Rigasa coci nawa ne? Ba za su kirgu ba. Wannan zanga-zangar daga sababinta, ashe waɗanda suka shirya ta su sun shirya cewa wani abu zai biyo bayan rigima. Tana daga cikin dalilan da ya sa aka sake samun matsala a jihar Kaduna a daidai lokacin da da wasu unguwannin da yawa akwai alaƙa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ana zaune lafiya. Daga wannan zanga-zanga ta sababin da aka ma dari aka raba unguwa. Daga wannan sababin ne yasa ba za ka bai taɓa wa an kaga Kirista ya shigo daga sa, to wani abu ya kawo shi. Daga wannan ne ya zamanto da irin su Sabon Tasha da Unguwar mu da wasu gurare da ka samu inda za ka ga al'ummar musulmi kaɗan ne, ko akwai guraren da in ka ga musulmi wani abu ne ya kai shi, an ja layi. Tsakanin ku da Allah, ba daga zanga-zanga ta farawa? To sai a hango bala'i ana faɗa ma mutane a'a, abu a hankali, wani sai zo yi ta. To a cikin abin da muka zauna muka yi analysis, ku ɗaliban sunna ku ji tsoron Allah, ku je ku duba da kyau ku gani, duk malamin da ake zagi a social media, ban ce maka duka ba, amma dai kaso 95 cikin 100 malaman sunna ne. Malaman sunna ake zagi. Wadda ragowar duk sun nuna muku cewa malamansu suna da kima, bai yiwa akan wannan abin a taba musu wa malamai. Ko kuma kun nuna cewa malaman ku ba su da kima akan wani abu na duniya da ba ku da tabbas akan shi, za a samu ko ba za a yi ba. Inda za ku gane abin rashin mutunci ne wasu ke yi, idan suna maganan cewa ai wasu malamai sun ce a zaɓi mutanen nan, eh, mu muna daga ciki. Amma me yasa da suka tashi sai suka kuɗin goro? Ai yanzu in sun tashi babu istisna'i, cewa suke duk malamin da ya ce, sawa'un wanda ya goyi bayan wancan abin da wanda bai mai ba da wanda bai goya. Sannan wanda ya goyi baya, idan mutum ya tafi ya ce ku zaɓuwa na aka samu matsala, sai ya fito ya yi magana matsalar da aka samu, ya sauke nauyi ko bai sauke ba? Ya sauke. To akwai malaman da aka samu matsala ba su yi shiru ba, sun fito sun yi me? To me kake so su yi sama da haka? Eh, dama aka tashi sai kaga babu, sai a ce duk malamin da ya ce. To irin waɗannan za ka samu cewa kowa suna iya zage. Yanzu fa abin ya koma, in ka lura, har da maganan kamar hasada, hasada ta shiga ciki. Sai a ce to kana bayani, to tsakani da Allah a kalli shadda kamana, a kalli kumatun kamana. Wannan kana kallon shaddarsa, kana kallon kumatunsa, billahi allazi ka san bai cikin wannan wahalar, shi yasa yake cewa kada ai kaza. Da yawa ba ku sani ba, masaki wasu malaman rayuwa suke cikin rufin asiri har su bar duniya ba su da komai. Ku je ku bincika ku gani, Malam Jafar har ya bar duniya ko gidan kanshi bai da shi, a gidan wakafi yake zaune. Ba muna nan tare da kuma Malam Bello Al'adamawi ya rasu? Da Malam Bello Al'adamawi ya rasu, ya mutu yana da gida ne? Eh, amma saboda ba ku da mutunci wasu daga cikin ku, haka malaman ku za su karar da rayuwarsu suna muku hidima, kuma da ku ake haɗuwa a dinga kawo musu ne a kawo muku. Ai ga na ba ku misali ga Malam Bello Adamawi. Da Malam Bello Adamawi ya bar duniya, ka lissafa bayan Benin dawa dawa ke bibiyar iyalan Malam Bello, ya suke rayuwa? Dawa dawa. Amma watakila lokacin da Malam Bello kenan, Allah ya ji kansa, yar motar da yake hawa wannan nan da watakila 'yan kayayyakin da yake sawa, na rantsi da Allah watakila akwai wanda suke mai kallon malam ya tara kaya ne. Eh, ba haka bane? Eh, amma Malam Bello har ya mutu ko gida bai mallaka ba. Amma ka ake gani ku to ire-iren waɗannan malaman a category na malamai suna nan da yawa, ba a sani ba, kuma su suka fi yawa. Su ɗauki ɗawainiyar mutane. Yadda ake zuwa gidajen malamai da buƙatu, na rantse da Allah sai ka sha mamaki. Kuma malamai lokacin da suke bayarwa don al'umma ta rayu, na rantse da Allah ya fi lokacin da suke ba iyalansu.
Balma wasu malaman, wannan na daga cikin asbab ɗin da ke sa iyalansu su tozarta. Suna ƙoƙarin yaya za a yi waje ta gyaru, su gidansu sai ta yi mai, sai ta samu matsala, sai ta lalace. Amma haka to a yi haƙuri, haka ɗabi'ar mutane take. Annabawan ma haka aka yi musu mu'amala, su zo da alkhairi, mutane su ƙabalance su dawa da sharri. Haka ake ciki. Yau akwai fastoci a ƙasar nan masu private jet, private jet. Duk Najeriya ba malamin addinin Musulunci da yake da private jet. Yau da Allah zai ma Asadu Sunna arziki ya sai private jet. Wai a wai kun san daga cikin matsalar da aka samu, system ɗin malanta an lalata shi. Yanzu wani alaman cewa ni malamin Allah ne shine ya ganna da riga ta kaskanci. To shine cewa a wannan ai malam da ganin su kasan na Allah ne, duniya bata dame su ba. Da haka maganan atina fid duniya hasana, to ragowar mutanen gari suna ganin in dai hasana ce a duniya, to banda malamai a ciki. Su malamai abin da ya kamata shine su sha wuya a duniya, tasu hasanan su jira sai an je lahira. Ba haka ba ne? Yanzu duk kuɗin da ake maganar an ba malamai, ka kaddara an ba su, wanda yake maganar an ba su, shi inda an ba shi fa yana so ba. Ɗaya kenan. Sannan ana maganar cewa akwai mawaƙi guda ɗaya wanda kuɗin da aka ba shi shi kaɗai in ka tattara bai kai kuɗin da aka ba duk malaman da kake zagi ba. Amma dan Allah, kun ji mutane sun sa wancan gaba? Za ka iya ganin ɗan iskan gari da mota lafiyayya, kaga karuwa, kaga duk wanda za ka gani, wala bai zama abin magana. A'a, in dai kana malami, wani ya ganka shiga cikin tsatsab, alama ta rayuwa ta rufin asiri, shikenan. Ba yadda za a yi ka rayu sai ta hanyar a'a, kuɗin banza ka samu, kai ba malamin Allah ba ne. Shine hukuncin da mutane suka. Na rantsi da Allah, ko wanda sai sun yi sallah da azumi da zakka da aikin haji, an gane, wallahi sai an je lahira a kwashe ladan a biya wasu. Da kun je kun kutsa cikin mutane, ittalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi wa tahsabunahu hayyinan. Abinda kuke faɗa ɗauka kuke yana da sauƙi. Yanzu dan Allah, in ba ki da humanci ba, ta yaya za a yi wai yanzu a ce wai an kira malamai mutum 130, an tashi daga taro, wai Tinubu wai shi zai zauna a turo mai account ɗin kowa ya mai transaction na miliyan 16 16? Saboda kawai mutum bai san gwamnati ba. To sai da ta kai fa garin wannan editing ɗin haɗin ya sai da aka mai transaction ɗin miliyan 16 na kabari, har shi sai da aka mai. Wadda ka a ji tsoron Allah. Duk abin da baka sani ba, idan kana da masaniyar abu, sanin da ka yadda ka tsaya gaban Allah ya tambaye ka faɗa. In baka sani ba irin wannan sanin, to ja bakin ka kai me, kakka kutsa mutum mutuncin mutum dan uwanka musulmi ma, ballantana wanda yake malamin addini ne, yana karantar da mutane. Wannan nasiha ne. Na ja lokaci gaskiya, kuma ban so in ja lokaci ba. Ga malamin mu Malam Abdurrahman Azzamfari, akar makallahu, zan bar maka majal ka gaisa da yan uwa. Gobe muke da gagarumin karatu akan wannan gudunmawar da malamai suke bayarwa lokacin da fitina za ta tunkaro al'umma. Al-Imam Hasan al-Basri haka dama ya ce, idza aqbalatil fitanu arafaha kullu alimin. Malam Jafar, Allah ya ji kansa, sanda fitinar Boko Haram ta fara kaɗan kaɗan, yayi ta magana akan ta, wasu kawai ɗauka suka kai wannan matsala ce ta ustazai, su je tun su karata. Yana cewa ga fitina fa, ga matsala ta taso, tun bata wuce a ɗauki kofin ruwa a zuba mata ba, a kashe ta. Aka yi shiru. Ya ce ya rantse da Allah, wannan matsalar in aka ƙyale ta nan gaba, wallahi tankokin yaƙi ba za su yi maganin ta ba. Kuma abin da ya zai faru kenan, ko abin da ya zai faru ba kenan? Yawwa. So abin da ake hango ma mutane, kai ba dole ba ne ka hango shi. Yawwa. Amma in ka ce ƙarya ne, to gwada. Ai Allah in yi wasu mutane na gefe azaba, sai ya ce walaqad ahlakna ma hawlakum min alqura, na hallaka wasu ƙaryoyin kusa da ku. Dan me? Dan ka ga abin da ya faru da su, kai ka ɗauki wa. Wal jaru yasma'u ma qad halla bil jari, makoci yana jin bala'in da ya sauka daga wa. In baka ɗauki izina ba, to ai shikenan, baka ma san abin da kake ba. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya. Halin da muke ciki, Allah ka kawo mana sauƙi. Sannan mu sani Allah yana da sunna, ba zai canza ba. Wallahi tallahi, duk wanda ya faɗa maka wallahi ba ɗan arewa ba za a zaɓa, ko daga Saudiya za a ɗauko mutum yanzu a kawo shi Najeriya, Na rantse da Allah, a halin da take ciki ba zai iya gyara ta ba, dan mutanen ciki ba su yi gyara ba. Da waye da waye ke son gyara cikin mu? A cikin duk mutum 10 a grass level, in kai mu'amala da mutum 10, mutum takwas macuta ne. A nan gurin sau nawa muka zo sallah aka ɗauke mana takalmi? Eh, tsakaninku da Allah. Eh, yanzu wanda za mu zo har na baki, wanda za mu zo nan sallah ya ɗauke takalmi, sai kuka sashi shine chairman local government. Da me da me zai ɗauka shi? Eh, kuma gobe ka iya ganin shi an zauna an ce kuma ana zagin shugabanni da su. An lalace, shi ba lalatacce ba ne. Eh, saboda haka mu ji tsoron wannan maganar. Ita ce maganar da mutane ba sa so. Ka ce a yi me? A gyara. Wani da ka ce a gyara sai ji kamar ka daɓa mawuka. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Shugabannin Allah ya ba su ikon gyarawa, mu ma Allah ya ba mu ikon me? Da canja shugaban ke sa a canja shine matsala. Da daga wancan da ya tafi da ana cire shi ƙasa ya kamata ta gyaru. Amma da yake shi kuka canza, ba wanda ya canza. Me ya canza? Eh, to ko yanzu kuna ganin waɗannan su ne matsala, kuka canza su, ba ku canja ba, na rantse da Allah ba abin da zai canza. Haka za a ci gaba da tafiya. Duk wanda ya tafi sai ka ce to ai shi ma a haka ne, gara ma a dawo baya inda zai yi a dawo bayan. Allah ya sa mu dace. Akan makalla ayi haƙuri na ja lokaci. Eh, ayi haƙuri na ja lokaci. Zan gabatar da shehun malami Malam Abraman Azzamfari, zai ilka'in kalmomi zuwa ga 'yan uwa. Ayi haƙuri na ja.